الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Ya yau 7 a watan Sha'ban 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai kwana 26 a wata na farko 2026 miladiya na Nabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Dr. Ali Dima Hujjatul Islam hafizahullah, ci gaba da bayanai da yake mana akan addinin musulunci. Yau maudu'in mu za ta tattauna ne akan muhimmancin bin mazhaba a cikin addinin musulunci. Shi mutum zai iya rayu ba tare da ya bi mazhaba ba? Wannan shine tambayar mu na farko. Wassalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. In ana nufin mazhabobi, to ai mazhabobi makarantu ne. Makarantu ne kamar yadda ake zuwa makaranta a koyi ilimi, shine mazhaba. Mazhaba abin nufi da shi makaranta ne. Kuma akwai waƴansu gurbatattun fahimta da aka sa mutane suke ta yi wa mazhabobi, cewa in an bi wane an yi ta'assubanci, in an bi wane an yi ta'assubanci. To, na farko dai su masu faɗin hakan yawancinsu dai mabiyan Ibn Taymiyya. Mabiyan Ibn Taymiyya su ne waɗanda suke tsananta inkari akan masu bin mazhaba. Tsananta inkarin su ya kai har sun manta su ma ta'assubancin suke. Wani lokaci sai a ce ana ta'assubanci, wani lokaci sai a fassara bin malaman da taƙlidi. Taƙlidin da ba a so, wannan duk bai taso ba. Mai faɗin hakan mai yiwu, ta yiwu ma bai san ma ma'anan taƙlidin ba, bai san ma'anan kuma ta'assubancin ba. Sabida shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya wajaba a bi shi. Duk wanda yake bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a bi shi ne da bin ma'aiki. In ya bi ma'aiki za a bi shi, in ya bar hanyar ma'aiki za a bar shi. To me mazhaba? Misali, zan yi da Imamu Malik da kuma mazhabarsa. Mu da muka ce ai lalle lalle sai shi Imamu Malik, ba mu ɗauki shi Imam Malik ɗin a matsayinsa shi Imam Malik ɗin ba ne. A'a, mun ɗauke shi ne a matsayin shi jagora ne da zai kai mu zuwa ga fahimtar manufar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka duba, akwai hidimomi da muka yi wa littattafan mazhaba irin su Muktasar na Ibn Ishaq. Wannan Muktasar na Khalil ibn Ishaq, in ka duba, ka san farkon mutane, wayansu mutane a farko farkon lokaci cewa ma suke yi wa'annan ra'ayoyi ne. Shi yasa na dage sai na dage in tabbatar da duk mas'alar da ke cikin Muktasar, na dawo masa da dalilinsa. Ya zamanto duk jumla sai na kawo hadisin da yake ya zamanto shine madogararsa, duk jumlar da ke cikin Muktasar Khalil ibn Ishaq. To, musamman shi mazhabar Imamu Malik, kamar yadda muka faɗa, shi al'imamu Malik ba malamin irin mutane da kake tsammanin za a ɗauki maganan a wani lokaci kuma a bar maganan a wani lokaci ba ne. A'a, shi ya wuce wannan gurin. Sabida in ka ce ma ta'assubanci muke yi masa, To za mu jero maka malamai, kuma malaman hadisi da kuma malaman fiqhu, sai ka tabbatar mana su ma ta'assubancin suka yi. Ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik bai yi zamani da ma'aiki ba. Amma da ya ce yushiku an yadriba an-nasu akbad al-ibli min aqasi al-qura wal mudun ila al-madina fala yujadu alimun a'lama min alim al-madina, Sufyan ibn Uyayna ya ce ana nufin Imam Malik. Ina wannan mata asubanci ne? Kuma gashi Imam Malik bai yi zamani ɗaya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sabida ya kai kuma shi ya cancanci wannan matsayin. Shi yasa aka ce shi ake nufi. Ka gani, to me hadisin yake nufi shine yushiku an yadriba an-nasu akbad al-ibli min aqasi al-qura wal mudun ila al-madina. Mutane daga garuruwa da dama za su buga ƙirji su fito neman ilimi, amma ba za su samu malami mafi ilimi kamar irin malamin Madina, Imamu Malik ba. Don har duniyar ɗaliban ilimi in za su nemi ilimi nan gurin suke zuwa. To ba laifi ba ne mu ce mu ma a nan gurin muke. A gani, ba laifi ba ne. Kuma har neman ilimi suke zuwa, to mu muna da mazhabar shine ilimi. Kuma su waɗanda suke zuwa gurin Imamu Malik ɗin mazhabar ne suke nema, ba wai wani duniya ko siyasa suke zuwa ba ai. Suna zuwa ne don su nemi ilimi, su samu ilimi, kuma su kasance tare da shi, su tabbatar da abin da yake kai. Wannan shine manufarsu. To za mu koma kan malaman hadisi. In ka ce me yasa sai Imamu Malik ta ɓangaren hadisi? A to ai ba mu muka fara ba. Bukhari shi ya fara. Bukhari shi ya fara wannan ta'assubancin, in gani kake ta'assubanci aka yi. Domin me? Domin shi ne ya ce asahhu al-asanidi mutlaqan Malik annafi an Ibn Umar. Mafi ingancin isnadi da zai kai matni zuwa ga ma'aiki, Maliku daga Nafi'u daga Ibn Umar daga ko ma'aiki ko daga Umar daga ma'aiki. Shi yasa in ka duba dukkan hadisan da Bukhari yake dogara da su, hadisan Imamu Malik ne. Kaga yana yin hakan ne ba don ta'assubanci ba ne. Mu da muka ce al-Imamu Malik, ba wai mun yi inkarin sauran limaman ba ne. Akwai Abu Hanifa, amma shi al-Imamu Bukhari duk cikin Sahihul Bukhari duk inda da yake cewa qala ba'dun nas, yana nufin Abu Hanifa. Baya ma kama sunansa saboda baya shahawar ra'ayinsa. Amma shi babban malami ne, madogara ne a duniyar ilimi, Abu Hanifa. Har ma ake masa kirari da cewa laqad zana bilada wa man alaiha imamul muslimin Abu Hanifa. Fama fil mashriqaini lahu nadhirun wala fil maghribaini wala bi Kufa. Kuma shi Abu Hanifan shi yake cewa idza ja'aka an rasulillahi sallallahu alaihi idza ja'ana an rasulillahi khabarun fa'ala ar-ra's wal 'ain, wa idza ja'a 'an as-sahabati khabarun ikhtarna, wa amma ma ja'a an ghayrihim fahum rijal wa nahnu rijal. Duka maganan da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to kaga mun sunkuya kanmu, mun ji shi, mun ɗauka. Amma abin da ya zo daga sahabbai, to za mu zabi mafi dacewa da dalilan musulunci. Amma duk bayan sahabbai, aha, duk wanda ya gaya mana magana, to shi ma namiji ne, mu ma namiji ne. Kaga ya yadda da kansa kenan. Amma duk da haka Bukhari baya dogara da hadisinsa, kai ba ma dogara da hadisinsa ba fa, a'a. Har ma abin nan, har ma baya so ya kama sunansa. In yana so ya kawo ra'ayinsa, in kuma ya kawo ra'ayin sai ya yi masa raddi. In ya kawo ra'ayin sai ya yi masa raddi. Zan baka misalai kaɗan daga cikin Sahihul Bukhari. Daga cikin Sahihul Bukhari, in ka duba cikin Kitabu az-zakat. Aha, babu ar-rikaz, babun fi rikazi al-khumusu. Bukhari ya ce qala ba'd an-nasi al-ma'dinu rikazun mithlu difn al-jahiliyya li'annahu yuqalu arkaza al-ma'dinu idha kharaja minhu shay. Sai ya ce qila lahu, ka gani raddi yake wa Abu Hanifa, baya kama suna, amma Abu Hanifa yake nufi. Qila lahu qad yuqalu liman wuhiba lahu shay'un aw rabiha ribhan kathiran aw kathura thamaruhu arkazat. Sai kuma ya ce wai Abu Hanifa summa naqada, kuma ya warware maganansa. Duk fa Abu Hanifa yake nufi. Wa qala la ba'sa an yaktumahu fala yu'addi al-khumsa. Kuma gaba kuma ya sake kawo maganansa yayi masa raddi, yake cewa wa qala ba'dun nas, cewa ma yake ba'dun nas, baya ma kama sunansa sabida ba ingantacce ba ne ta ɓangaren hadisi da kuma musamman kuma wayansu gurare a fiqhi a gurinsa. Yace wa qala ba'dun nas la yajuzu iqraruhu li su'i dhanni bihi lil waratha summa istahsana. Ka gani ya warware maganarsa, har yanzu Abu Hanifa ne yake warware maganarsa a gurinsa. فقال يجوز إقراره بالوديعة والبضاعة والمضاربة وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم sai masa raddi. Kuma ya ci gaba yake cewa wa qala ba'd an-nas la tajuzu shahadatu al-qadhif wa in taba summa qala. A gani ya warware maganarsa, duk Abu Hanifan ne. La yajuzu nikahun bi ghairi shahidaini fa in tazawwaja bi shahadati mahdudina jaza wa in tazawwaja bi shahadati abdaini lam yajuz wa ajaza shahadata al-mahdudi wal abdi wal amati li ru'yati hilali Ramadan wa kayfa turafu tawbatuhu wa qad nafa an-nabiyyu az-zani sana wa naha an kalami Ka'b bin Malik wa sahibihi hatta mada 50. Wannan maraddi ne yake yi wa Abu Hanifa. Kuma ya sake ce وقال بعض الناس لو قيل له لتشربن الخمر أو لتأكلن الميت أو لنقتلن ابنك أو أباك أو ذا رحم محرم لم يسعه لأن هذا ليس بمضطر. ثم ناقض أبو حنيفة كنا فقال إن قيل له لتقتلن أباك أو ابنك أو لتبيعن هذا العبد أو تقر بدين أو تهب يلزمه في القياس، ولكن نستحسن ونقول البيع والهبة وكل عقدة في ذلك باطل، فرقوا بين كل ذي رحم محرم وغيره بغير كتاب وسنة. Gani raddi yake wa Abu Hanifa. Ya ci gaba kuma yake cewa wa qala ba'd an-nas in ihtala hatta tazawwaja ala ash-shigari fa huwa jaiz wa shartu batil, wa qala fi al-mut'ati an-nikahu fasid wa shartu batil. Hal yanzu raddi yake wa Abu Hanifa. Ya sake ce kuma wa qala ba'd an-nas in wahaba hibatan 1000 dirhamin aw akthar hatta makatha indahu sinina واحتال في ذلك ثم رجع الواهب فيها فلا زكاة على واحد منهما فخالف الرسول. أبو حنيفة ne ya saba wa ma'aiki a faɗin Bukhari. Kuma ya sake cewa wa qala ba'd an-nas kitabul hakimi jaizun illa fil hududi, thumma qala in kana al-qatlu khata'an fa huwa jaizun li anna hadha malun bi za'mihi, duk damirin Abu Hanifa yake nufi. Wa inna ma sara malan ba'da an thabata al-qatl fal khata' wal 'amd wahid, wa qad kataba Umar ila 'amilihi fil jarudi wa kataba Umar ibn Abdul Aziz fi sinnin kusirat. Duk raddi yake wa Abu Hanifa. A gani shi ai limami ne kuma malamin mazhaba ne, amma me yasa Bukhari ya bar shi? Bukhari ya bar shi sabida bai samu ƙarfin da yake buƙata a gurinsa ba. A gani to kuma ai akwai kuma malaman mazhaba kuma banda ma Abu Hanifa. To me yasa bai je gurin su ba sai Imamu Malik? Ga fa al-Imamu Shafi'i, shi alimul Hijaz ne ma ake ce masa. Daga cikin waɗanda suka yi rayuwa a zamani ɗaya da Bukhari. Sun yi zamani ɗaya da al-Imam al-Bukhari. Amma Bukhari kwata-kwata bai karɓa hadisinsa ba. Har malamai na baya suka yi tacece kuce, har wa'yansu suka rubuta wa al-Khatib al-Baghdadi cewa akan me yasa Bukhari ya ki hadisan Imam Shafi'i. Me yasa? Ka gani to babu dalilin da zai sa Bukhari ya ki hadisan Imam Shafi'i in ta ɓangaren rauni ne. Babu shi. To sai aka tambayi Al-Khatib al-Baghdadi cewa me yasa? Sai ya ce sa'alani ba'du ikhwanina bayana illati tarki al-Bukhari ar-riwayata 'an ash-Shafi'i fi al-Jami' as-Sahih. Sai ya ce wa dhukira anna ba'd man yadhhabu ila ra'yi Abi Hanifa ضعف أحاديث الشافعي واعترض بإعراض البخاري عن روايته، ولولا ما أخذ الله على العلماء فيما يعلمونه ليبيننه للناس لكان أولى الأشياء الإعراض عن اعتراض الجهال وتركهم يعمهون. وذكر لي من يشار إليه خلو كتاب مسلم وغيره من حديث الشافعي. Ba ma Bukhari kaɗai ba, har Imamu Muslim, tare da cewa sun yi zamani ɗaya da al'imamu Shafi'i, me yasa ba su ɗauki hadisi daga al'imamu Shafi'i? Ka gani, sai shi Abu al-Khatib al-Baghdadi yake ba da amsa, ya ce fa ajabtuhu bi fataha Allahu li, na ba su amsa da abin da Allah ya sanar mu. Ka gani, ka duba amsan da yake bayarwa, amsan da ya bayar zai nuna maka girman Imam Malik. Yace fatarkul Bukhari al-ihtijaj bi Shafi'i, dalilin da yasa Bukhari ya bar ɗaukan hujja da al-Imam Shafi'i, innama huwa la li ma'anan yujibu da'fa, ba dan raunin Imam Shafi'i ba ne, lakin istaghna anhu bima huwa a'la min. Ya ƙi shi ne saboda yana da wanda ya fi Imamu Malik, wanda ya fi al-Imam Shafi'i. Domin me ya ce? Iz aqdamu shuyukh Shafi'i Malik. To tunda al-Imam Shafi'i ga malaminsa, to me zai sa in je in ɗauki hadisin Shafi'i? Ina ga malaminsa kuma ina da hanyar ɗauka. Kaga to wannan me yake nuna maka? Yana nuna maka Bukhari fa yana kallon Imam Shafi'i ya ce ba ruwana da kai, tunda ga wanda yake shine shugaba. A gani, zan ɗauki hadisinsa, ba na buƙatar hadisi. To kuma haka al-Imam Muslim ɗin mafa, shi yasa al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya ce wa mislu zalika al-qawli fi tarki Muslim iyyahu. Haka in ka duba Muslim baka samun hadisan al-Imam Shafi'i, li idrakihi ma adraka al-Bukhari min zalika, saboda shi ma ya hango abin da Bukhari ya hango. Ya gani na cewa fa gafa kogin shine al-Imam Shafi'i, al-Imam Malik. Amma duk da haka fa Bukhari bai yi zamani da al-Imam Malik. Ga amma babba manya-manyan almajiran Imam Malik yana kallon su kuma ya ce zai je ya ɗauki a gurin Imam Shafi'i, wanda shine ƙaramin almajirin Imam Malik. Ga manya-manyan almajiran Imam Malik ina kallon su kuma in je in ɗauki daga gurin ƙaramin ƙaramin almajirin Imam Malik, ai ba zai yi ba. Sai ya koma zuwa ga manya-manyan almajiran. Kaga dalilin da yasa a cikin Bukhari babu hadisan al-Imam Shafi'i, duk da cewa suna zamani ɗaya, duk da cewa ya san ingancinsa, amma ya ce to ai wannan saukowa ƙasa ne. To kaga yanzu waɗansu sai su ɗauka kamar al-Imam Shafi'i yana da matsayi ɗaya da al-Imam Malik. Wannan in ka faɗe shi a gaban malamai duka za ka sha, duka ma za ka sha. Shi yasa al-Imam har yanzu ai al-Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma malamin mazhaba ne. Dama duniya mazhaba huɗu ne muka sani a yanzu, kuma babu wani mazhabar sai su. Na Ahmad ibn Hanbal shine na ƙarshe. To amma duk da haka shi Bukhari bai rawaici hadisi daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal ba sai hadisai guda biyu. Ɗayan ma mu'allaki ne, ɗayan ma a babin ta'aliki ya zo da shi, ɗayan kuma shi musnadi ne. Musnadin mafa bai dawo da shi a usuli ba. Amma Imam Ahmad ibn Hanbal ba ƙaramin mutum ba ne. Kaga to ba ka da ikon ka tambaye mu me yasa sai Imam Malik muke, tunda Bukhari ma sai Imam Malik. A gani shi kansa sai Imam Malik ne a gurinsa. Yana kallon Imam Shafi ya ce ba ruwana, yana kallon Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce ba ruwana, tunda ina da wanda ya fi su. Kuma shi wanda ya fi sun da yake faɗa ba su zamani ɗaya tare da su ba. Yadda Bukhari ya girmama al-Imam Malik abun mamaki. Babu cikin Bukhari wani hadisi da Bukhari ya dawo da shi daga gurin wanda bai haɗu da shi ba ta sigan jazimi in ba hadisin Imam Malik ba. Ka duba cikin babu husni islamil mar'i cikin kitabu al-iman. Yace fa qala Malik, yaushe suka haɗu da Malik? Yace qala Malik, Bukhari baya yi wa wasu haka. Ka gani sai Imam Malik, sabida tsantsan yardar da yayi wa al-Imam Malik. Yace qala Malik: akhbarani Zaid ibn Aslam anna Ata ibn Yasar akhbarahu anna Aba Sa'id al-Khudri akhbarahu annahu sami'a. Kaga musnadi ne, amma daga wa? Daga Imam Malik. Shin sun haɗu? Ba su haɗu ba. To me matsayin wannan hadisin? Ba kai saka ce da'ifi ba. Girman wa? Girman al-Imam Malik yasa aka yi wannan tsari. Ya rushe tsarin da shi kansa ya ɗauko na inganta hadisi. A gani, duk wanda ya rawaici hadisi daga wanda bai sadu da shi ba, kaga hadisi nan an san da'ifi ne, amma duk duniya sun yarda wannan hadisin ingantaccen hadisi ne. To shi yasa da lokacin da malaman musulunci na hadisi suka ga ya dace su san hanyoyin hadisi masu inganci wa'inda babu kamansu duk duniya, babu kamansu, hadisai da za ka iya rantse da ƙur'ani cewa daga ma'aiki suke, akwai hanyoyi ta musamman da aka jero su. To wa'annan hanyoyi ta musamman da aka jero su ba su wuce hanyoyi 20 da wani abu ba, amma fa 18 gaba ɗaya hanyoyin Imam Malik. 18 ɗin gaba ɗaya fa, kuma duk duniya babu ingantattun hadisai da suka fi wannan isnadi. Misali zan gawo maka misali kamar yadda al-Imam As-Suyuti a cikin Alfiyatu Ilmi al-Athar yake cewa: wal waqfu an hukmin li matnin aw sanad bi annahu asahhu mutlaqan asad wa akharuna hakamu fattarabu li fawqi ashrin dammanatha al-kutub. Kaga sai ya fara irga su, yace fa Malikun an Nafi'in an Sayyidi, shine ma na farko, na ɗaya ko na biyu. Yace wazida mali Shafi'i fa Ahmadi, shi ma har yanzu na Malik din. Ka gani, fa Malik an Nafi an Ibn Umar, fa Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar, fa Ahmad ibn Hanbal an Shafi'i an Malik an Nafi an Ibn Umar. Duk Imam Malik din ne fa. Sai yace wa Ibn Shihab an Ali an abi, wa Ibn Shihab an Ali an abi an jaddihi nabi ko, aw Salim amman nabi, aw an Ubaidillah an habr al-bashar, huwa Ibn Abbas, wa hadha an Umar, wa Shu'bah an Amr ibn Murrah عن مرة عن ابن قيس كرة، أو ما روى شعبة عن قتادة إلى سعيد عن شيوخ سادة، ثم ابن سيرين عن الحبر العلي عبيدة بما رواه عن علي، كذا ابن مهران عن إبراهيم عن علقمة عن ابن مسعود الحسن وولد القاسم عن أبيه عن عائشة. وقال قوم ذو فطن: لا ينبغي التعميم في الإسناد، بل خص بالصحب أو البلاد. وأرفع الإسناد للصديق ما لابن أبي خالد عن قيس نما، وعمر فابن شهاب بدي عن سالم عن أبيه عن جدي، وأهل بيت المصطفى جعفر عن آبائه عن أنه راو ما وهن، ولأبي هريرة الزهري عن سعيد أو أبي الزناد حيث عن أعرج، وقيل حماد بما أيوب عن محمد له نما، لمكة سفيان عن عمرو وذا عن جابر، وللمدينة خزا ابن أبي حكيم عن أبيدة الحضرمي عن أبي هريرة. وما روى معمر عن همام عن أبي هريرة أصح لليمن، للشام الأوزاعي عن حسان عن الصحاب فائق إتقانا. Ka gani, wannan isnadai kusan guda 21, 19 duk na Malik ne. Duk kuma ko malamin Imamu Malik wanda ya lazimce shi, ko almajirin Imam Malik wanda ya lazimci Imam Malik. Shi yasa kaga Ibn Shihab az-Zuhri ga yace na farko fa Malikun an Nafi an Sayyidi, dama wannan sananne ne. Wazira Malik Shafi shi ma sananne ne. Fa Ahmadi, wayan hadisan da ma za a samu a wannan isnadin sun yi karanci sosai.
Daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, daga al-Imam Shafi'i, daga al-Imam Malik, daga al-Imam Nafi', daga al-Imam Ibn Umar, daga Umar, daga ma'aiki. Wannan ko ka rantse da Alqur'ani daga ma'aiki, ba abin da zai same ka. Zaka rantse da Alqur'ani, inkarinsa kuma zai kai ka kafirci. A gani wannan tabbacecce ne. A gani kuma duk wa suka jero, na saman Imam Malik ne, na ƙasan Imam Malik ne. To ka gani, to ta'assubanci ne, in hakan ta'assubanci ne, ka gani ba mu muka fara ba. Na biyun kuma ya ce wa Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri, musamman Ibn Shihab az-Zuhri ɗin nan ba wai abin nan babban malamin Imam Malik ne wanda ya lazimce shi. Kuma dalilin da yasa al-Imam Malik ya ɗauki ilimi a gurinsa, saboda girmamawa da yake wa ma'aiki da kuma yawan ilimin da ya samo daga fuqaha'u sab'a bil Madina. Domin ilimin fuqaha'u sab'a bil Madina gaba ɗaya ya koma zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhri. Ilimin Ibn Shihab az-Zuhri gaba ɗaya ya koma zuwa ga al-Imam Malik. Shi yasa duk cikin Muwatta ka gani an Zuhri, an Malik an Zuhri, an Malik an Zuhri, yawancin hadisansa kenan. Ka gani, shi yasa Al-Lais yake cewa ya tambaye daga Ja'far ibn Rabi'a, yake cewa Iraq ibn Malik, shi Ja'far ibn Rabi'a yake cewa Imam Iraq ibn Malik, man afqahu ahli al-Madina, waye mafi sanin fiqhi daga cikin malaman Madina? Wannan zamanin tabi'ai, manya-manyan tabi'ai. Sai ya ce amma a'lamuhum bi qadaya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma wanda yafi sanin hukunce-hukunce na ma'aiki, wa qadaya Abubakar, da hukunce-hukunce na Abubakar, wa Umara, da hukunce-hukunce na Umar, wa Usmana, da hukunce-hukunce na Usmanu, wa afqahuhum fiqhan, wanda yafi su jin addini, wa a'lamuhum bima madha min amri nas, wanda kuma yafi sanin abin da ya gudana a farkon lokaci, shine wa? Sa'id ibn al-Musayyib. Kuma shi Sa'id ibn al-Musayyib malamin Ibn Shihab az-Zuhri. Sai ya ce fa Sa'id ibn al-Musayyib, wa amma aghrazuhum ilman, amma wa amma aghrazuhum hadisan, amma wanda yafi yawan hadisi, fa Urwa, shine Urwa ibn Zubair, shi ma imam malamin Imam Malik ne har yanzu. Sai ya ce wala tasha'u an tufajjira min Ubaidillahi bahran illa fajjarta. Ga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, almajiri Ibn Abbas, shi ma ba za ka so ka fasa abin nan ba, ruwa ba, sai ka samo shi, shine na gaba. Sai ya ce amma wa a'lamuhum indi jami'an, wanda ya fi su ilimi gaba ɗaya, waye? Ibn Shihab az-Zuhri. Domin me? Fa innahu jama'a ilmahum jami'an ila ilmihi, domin ya tara ilimin su gaba ɗaya zuwa shi kaɗai. To ka gani, shine Ibn Shihab az-Zuhri ɗin da yake faɗa, al-Imam As-Suyuti yake jera su daga isnadin Imam Malik. Fa Ibn Shihab an Ali, shine Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, fa Ibn Shihab an Ali an Abi. Shi yasa in ka duba cikin Bukhari, kaga shi Imam Malik isnadin sahabbai guda huɗu gaba ɗaya ya tara su, babu wani limami da ya tara isnadin sahabbai guda huɗu ingatattu irin Imam Malik. Shi yasa an ka duba isnadin sa zuwa Sayyidina Abubakar Siddiq, zaka tarar su shine na gaba. Domin Malik, daga Malik sai wa? Hisham ibn Urwa. Hisham ibn Urwa shi kuma ɗan Urwa ne ibn Zubair. Ibn Urwa ibn Zubair shi kuma ɗan uwan Abdullahi ibn Zubair ne. Shi da Abdullahi ibn Zubair ko a zamanin fitina tare suke a Makka har suka gama rayuwarsu. Su kuma gaba ɗayansu addinin su daga Sayyidina Abubakar ne. Ka duba cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Abdurrazzaq as-San'ani yake cewa inna ahla Makka yuqalun, mutanen Makka suna cewa akhadha Ibn Jurayj al-ibadata an Ata ibn Abi Rabah. Ibn Jurayj ya ɗauki ibada sukutun ɗin gaba ɗaya, sallah gaba ɗaya, daga wa? Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah shi ya ɗauki sallah, wa akhadhaha Ata ibn Abi Rabah an Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair fa wa akhadhaha Abdullah ibn Zubair an Abi Bakr. Wa akhadhaha Abu Bakar an Rasulillah. Ka gani, to ina malamin Imam Malik yake a cikin nan? Ka gani, malamin Imam Malik shine hanyar Imam Malik shine hanyar Ibn Zubair, shi kuma mafi ingancin hanya.
Dama hadisai da ake samu a gidan Sayyidina Abubakar, ko daga Aisha ne ko daga Asma'u ne, dama mutane uku ne, su ne ingantattu, su ne kuma ingantattu na ƙarshe. Suwa, suwa, suwa? Qasimu da Amra da kuma Qasimu da Amra da abin nan da Urwa. Qasim, Amra, Urwa. Wayannan in ka samo su, duk hadisan da ke gidan Abubakar Siddiq to ƙarshe ne. To shi Urwa kuma dama yana tare da Abdullahi ibn Zubair al-Khalifa. Kuma shi Urwa har yanzu yana tare da Aisha. Har yanzu kuma yana tare da Asma'u binti Abi Bakr Siddiq. Ka gani ƙarshen isnadin da ya zo har gidan Sayyidina Abubakar Siddiq kenan. To in har su mutanen Makka ma suke cewa ibadan nan fa aka ɗauko shi, har ma ake cewa wala har ma suke cewa ba mu ga wanda ya fi kyautata sallah irin Ibn Jurayj ba, sabida isnadin sallansa ya je kai tsaye zuwa gidan Sayyidina Abubakar Siddiq. To in har Imamu Malik daga Hisham ya ɗauko, Hisham kuma daga mahaifinsa Urwa ya ɗauko, Urwa kuma daga Ibn Zubair, Urwa kuma daga Zubair ya ɗauko. An san kuma Zubair ɗin, Urwa ɗin da kuma Abdullahi ibn Zubair ɗin gaba ɗaya tare suke, kuma su jikoki ne na Sayyidina Abubakar Siddiq. Ka gani an gama maganan sallah kenan. Kaga isnadin Sayyidina Imamu Malik zuwa wa? Zuwa Sayyidina Abubakar. To isnadin Sayyidina Abubakar, Imam Malik zuwa Sayyidina Umar bin Khattab, dama Bukhari ma ya faɗa, kuma Ibn Taymiyyah ma ya faɗa. In ka duba cikin littattafan hadisi ake cewa asahul asanidi mutlaqan Malik an-Nafi an Ibn Umar, dama Umar. Ka gani Ibn Taymiyyah shi ma cikin Majmu'ul Fatawa ya ce qad yuqalu, ana cewa inna Malikan akhadha al-Muwatta'a an Rabi'ata ibn Abdurrahman, wa akhadha Rabi'ata wa akhadha Rabi'a عن سعيد بن المسيب، وأخذ سعيد بن المسيب عن عمر بن الخطاب، فعمر محدث. Ka gani to in sai na Imam Malik ya ɗauki daga Rabi'a ibn Abdurrahman, wanda ya kama hannunsa ya ce sai lalle lalle ya koyar da shi komai. Kaga ya kama hannun Imam Malik ya ce sai ka san komai fa. Tukunna ya bar shi. Shi kuma Rabi'a ya ɗauko daga wa? Daga Sayyidu Tabi'in, wanda shine shugaban malaman faƙihai na ƙasar Madina gaba ɗaya a zamanin tabi'ai, ba a gano, ba a samu irinsa ba. Shi kuma daga wa? Daga Umar bin Khattab. Shi Umar bin Khattab dama daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga isnadin sayyidina Imam Malik zuwa Sayyidina Umar bin Khattab. To isnadin Sayyidina Ali, Sayyidina Malik zuwa Sayyidina Usman fa, in ka duba cikin Bukhari daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga suwa? Daga Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib daga wa? Daga Umar da Usman gaba ɗaya ya karanta. Ka duba cikin Bukhari, isnadin sa a jere suke. Ga isnadin sa kuma zuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. To isnadin sa zuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib dama sun kasu kashi biyu ne, dukkan su isnadai ne masu inganci, kuma ingancin gaske. Na farko isnadinsa daga Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Shi Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ya karbo ne daga Aliyu ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Ali kuma wannan daga isnadinsa zuwa cikin Bukhari. Shi kuma isnadinsa zuwa Ahlul Bait ne. Shi yasa al-Imam Suyuti a cikin wancan kasidan yake cewa wa Ahlul Baitil Mustafa Ja'faru an abaihi in anhu rawin ma wahan. Kaga shine isnadin Imam Malik din da yake cikin Sunan Ibn Majah. In ka duba cikin Sunan Ibn Majah, Abu Salt an rawi ya ambaci isnadin, yake cewa Muhammad ibn Ja'far ya rawaici hadisi, yake cewa Muhammad ibn Ja'far ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Sai ya karanta hadisin, sai ya ce Abu Salt ɗin yake cewa law quri'a hadha al-isnadu ala majnunin labara. Wannan isnadin ƙarfinsa ko da mahaukacin an karanta mashi zai warke. Kaga isnadin wa? Isnadin Imam Malik ne. Kuma shi Imam Malik ya ɗauki wannan ya ka duba cikin abin nan, ka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah.
Ai in mun ce abin nan, zamu kawo maganan Qadi Iyad a cikin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, kaga wayansu sai su ɗauka kamar wani abu. Sai bari mu dawo musu da maganan Ibn Taymiyyah, saboda shi suka fi fahimta game da Imam Malik, yadda ya ɗauko hadisai, yadda kuma yake tace malamai. Shi Ibn Taymiyyah yake cewa, Ibn Taymiyyah yake cewa, Ibn Taymiyyah yake cewa,
Na'am.
Shi Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa, su'ila Malik, an tambayi Imam Malik, za wannan malaman da yanzu na ambace su na Imamu Malik, su ne wa'yansu za a jero muku su a nan a cikin wannan bayani. Ibn Taymiyyah ya ce su'ila Malik an Ayyub as-Sakhtiyani. Ai a can nace muku wali Abi Hurairah az-Zuhri an Sa'id aw Abu Zinad haythu an A'raj wa qila Hammad bima Ayyub an Muhammadin lahu nama. Na ambace shi ko? To shine Imam Malik ake tambaya sa akan wannan Ayyub din. Yake cewa ma haddathtukum an ahadin illa wa Ayyub as-Sakhtiyani afdalu min. قال حج حجتين فكنت أرمقه فلا أسمع منه غير أنه إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى حتى أرحمه، فلما رأيت منه ما رأيت من إجلاله للنبي صلى الله عليه وسلم كتبت عنه. A gani dan na ga yadda yake girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi yasa na rubuta hadisi daga gurinsa. A gani malamin sa kenan. Har yanzu gurin Imam Malik ne. Shine ma ya ce masa malami kafin a ce masa malami. Na biyu sai kuma ya ce wa qala Mus'ab ibn Abdullah ibn Zubair yake cewa kana Malik iza zukira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataghayyaru launuhu wa yanhani hatta yas'uba dhalika ala julasaihi. فقيل له يوما في ذلك فقال لو رأيتم ما رأيت لما أنكرتم علي ما ترون لقد كنت. Kaga sai Imam Malik aka ce masa me yasa in ka fara ambato ma'aiki kalanka zai canja? Aga wannan mutumin za a haɗa shi da wayansu in kame kame wayansu mutane da hadisan ma dan su yi ɓatanci da ma'aiki suke karanta shi ba. Wani fa ya zauna kawai dan ya yi ɓatanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kirkiro ya ɗauko wani hadisi da zai ganin yake ganin kamar in yayi ta'awili zai bashi fassarar da zai cutar da masoyan ma'aiki, sai ya je ya ɗauka hadisi. Amma ga su malaman hadisi da mu muka ce sai su. Dalilin da yasa muka ce sai Imam Malik muke gaya maka cewa yayi Mus'ab ibn Zubair ya ce da aka tambaye Imam Malik ya ce aka ce masa me yasa in ka ambaci ma'aiki kalanka yana canjawa ko manka yana canjawa? Sai ya ce law ra'aytum ma ra'aytu, da in kun ga abin da na gani, lama ankartum alayya ma tarawun, da ba ku yi min inkarin abin da kuke gani daga gare ni ba. Sai ya fara irgo mana malaman da yayi tarayya da su, ya ce laqad kuntu ara Muhammad ibn Mukandar wa kana sayyid al-qurra la nakadu nas'aluhu an hadithin abadan illa baka hatta narhama. Nayi tarayya da Muhammad ibn Mukandar, shugaban masu karanta Qur'ani, ba za mu tambaye shi hadisi ɗaya ba sai ya fara kuka, kukan da zai fara har tausayinsa muke ji saboda kuka. Yace walaqad kuntu ara Ja'far ibn Muhammad, na ga Ja'far ibn Muhammad wanda muka ce isnadinsa in ka karanta shi ga mahaukaci zai warke. Yace wa kana kathira du'abati tabassum fa idza dhukira indahu an-nabi, in an ambaci ma'aiki a gabansa, isfarra launuhu, zai canja kala. Wa ma ra'aytuhu yuhaddisu an rasul illa ala tahara, kai ba zai ma karanta hadisi ba sai yayi alwala, yayi wanka, yayi alwala kafin ya karanta hadisi. Sai ya ce walaqad ikhtalaftu ilayhi zamanan fama kuntu arahu illa ala thalath khisal, na sha zuwa gurin shi bana samun sa sai a halaye guda uku: imma musalliyan Wa imma samitan wa imma yaqra'u al-Qur'an. Ko yana sallah, ko yana shiru yana nazari, ko kuma yana karanta Qur'ani. Wala yatakallamu fi ma la ya'ni. Baya maganan akan abin da bai sa shi ba. Wa kana min al-ulama'i wal 'ubbad alladhina yakhshawna Allah. Yana cikin malamai da suke jin tsoron Allah. Sai ya ce walaqad kana Abdurrahman ibn al-Qasim, wanda muka karanta cikin Alfiya na Suyuti, wa waladul Qasimi an abihi an Aishata wa qala qaumun zufitan. Shi ma Imam Malik ya ce walaqad kana Abdurrahman ibn al-Qasim yadhkuru an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayunzaru ila lawnihi ka'annahu nuzifa aw nazafa minhu ad-dam. Naga Abdurrahman ibn Qasim, in an ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zaka ga jikinsa kamar an shafa shi da jini. Wa qad jaffa lisanuhu fi famihi, har harshensa ya bushe a cikin bakinsa, haibatan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan tsoron ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya ce walaqad kuntu ati Amir ibn Abdullah ibn Zubair, na kasance ina zuwa gurin Amir ibn Abdullah ibn Zubair, fa iza zukira indahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baka hatta la yabqa fi ainihi dumu'. Sai yi kuka har ya zamanto ruwan idonsa ma ya kare. Imam Malik ya ce walaqad ra'aytu az-Zuhriya, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri, wanda muka ce wa Ibn Shihab an Ali an abi an jaddihi aw Salim an amman nabi, to shi yake nufi a nan. Yace fa idza dhukira indahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa ka'annahu ma arafaka wala arafta. In an ambaci ma'aiki, za ku zama shi ma bai san ka ba, kai ma baka san shi. Sai ya ce walaqad kuntu ati Safwan ibn Sulaim, fa idza dhukira an-nabi sallallahu alaihi wasallam baka indahu baka fala yazalu yabki hatta yaquma an-nasu an. Na tarar da Safwan ibn Sulaim, in an ambaci ma'aiki a gabansa zai fara kuka har ku tashi ku bar shi. Wannan su ne malaman Imam Malik gurin girman ma'aiki. To shi kansa ya girmama su ne saboda irin girmamawar da suke wa ma'aiki. Su suna ganin hadisan ma'aikin ma kamar ma'aiki ne yake zaune a gabansu don girman ma'aiki. Kaga yadda yayi din shi ake wa Imamu Malik din. Almajiransa ko buɗe littafi tsoro suke ji su yi a gaban Imamu Malik. Kamar yadda shi yayi wa wa'ancan, haka su wa'ancan suka yi wa ma'aiki. Kaga abin tawarusu ne, abin nan gado ne ake yi. Shi yasa mu ma muna tsammanin mu gaji Imam Malik din ta hanyar girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce lalle lalle sai Imam Malik. Dan haka duk wanda yake ganin tasubanci muke yi, to ya dawo mana da irin Imam Malik kafin mu bar shi. In baka dawo mana da irin Imam Malik ba, rufe mana bakinka, dan ba ubanka muke bi ba, ba uban kowa muke bi ba. Sai dai ka kawo mana irinsa, dan ba za ka samu wanda ya fi shi ba. Sai dai irinsa, irinsa ba za ka samu ba. Allah ya ji kan al-Imam Zahabi da yake cewa a cikin Siyar game da mazhabobi, yake cewa walam yabqa al-yawma illa al-madhahibu illa hadhihi al-madhahib al-arba'a, fa qalla man yanhadu bi ma'rifatiha kama yanbaghi. Yake cewa a yau dai in ba mazhabobi guda hudun nan ba, babu wani mazhabar da ya rage. Kuma mutane da suka tashi su san mazhabobin ma ya gagara, sun yi karanci sosai. Sai ya ce me? Ya ce fadlan an an yakuna mujtahidan, balle ma a ce ya zama mujtahidin wannan mazhabar. A gani a samu ma wanda ya san mazhabar ma an gagara, balle ma a samu mujtahidin wannan mazhabar. To ina mujtahid al-mustaqil? Ba za ma samu ba har abada. To ka gani dole a koma ga mazhabobi, a koma ga limamai, domin su ne mafita. Duk wanda ya bar su, gaskiya wallahi ba shi da addini. Ba ka da addini, dan ba ka da hanyar samun addini sai su. In ka ce Bukhari, ka dawo min da hadisi daga Bukhari, to Bukhari ma ya ce Maliku, kai me zaka ce? In ka ce Muslim, Muslim ya ce Maliku, kai me zaka ce? To ka gani ba zai yiwu ba, sai mun koma zuwa ga al-Imam Malik, Allah ya kara mashi yarda. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Assalamu alaikum.